Fitaccen mawaƙin nan na Kannywood Mahmud Nagudu ya kira ga hukumar tace fina-finai ta jihar Kano kada su kuskura ta saka mawaƙan yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam cikin kwamitin tantance waƙoƙin yabon da za ta kafa. Nagudu, wadda shi ma ƙwararre ne a fagen waƙoƙin yabon Manzon Allah, ya faɗi hakan ne a hiransa da mujallar fim. A cewarsa, ina kira ga hukumar tace fina-finai ta jihar Kano kada ya kasance su sa musu waƙar a cikin tace waƙoƙin da za a yi, don ya zamo tace waƙar ba masu waƙar ba ne. Saboda idan akwai masu waƙan a ciki, za a samu wani da aka saka shi a cikin kwamitin tantancewar, shi ma ya kamata a tantance shi. Saboda haka kamata ya yi a kirawo waɗanda ba harkansu ba ne, kuma ya zamo an samu bambancin fahimtar addinin cikin kwamitin, domin kuwa dukkan musulmin duniya yana da alaƙa da Manzon Allah, sai dai in mutum ba musulmi ba ne. Idan kun tuna, kwanakin nan ne hukumar ta bayyana cewa za ta fito da wani tsari na tantance mawaƙan yabon Manzon Allah da ba da izini ga kowane mawaƙi da zai shirya majalisi a faɗin jihar. Bayan sabon tsarin ya haifar kace-nace, inda wasu na cewa hakan ya dace, wasu kuma na cewa bai dace ba. Shi Nagudu cewa ya yi malamai kaɗai ne ya kamata su kasance a kwamitin. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.